Masu kallon tashar Nazari TV, barkamu da yau. Ga wasu da cikin labaran duniya da suka ɗauki hankali a wannan makon. A jamhuriyar Nijar, a karon farko ɗan farar hulan nan mai fafutukar kayan demokradiyya da kuma haƙƙin na Adam cewa da Musa Tchangari, an gabatar da shi a gaban kuliya bayan da ya shafe tsawon wata 10 a tsare a gidan kason Filingi. Alƙalin da ya saurare shi ya shaye awanni 6 yana sauraron Musa Tchangari, inda a ƙarshe ya maida shi a gidan yare Filinge mai tazarar kilomita 180 daga birnin Yamai kafin ya buƙace shi. A Madagascar da tarayyar ƙasashen Afirka ne ta dakatar da Madagascar a dukkanin cikin cibiyoyinta. Matakin na zuwa ne kwana ɗaya bayan da sojoji suka ayyana karɓe madafan iko, yayin da Faransa ta buƙaci da mutunta dimokuraɗiyya da doka da oda. Ƙasar Faransa kuma ta ƙara cewa a tsaye take domin ba da gudunmawa wajen lalabo hanyoyin warware wannan rikici da ƙasar ta Madagascar ta tsunduma. A Kenya kuma, tsohon jagoran adawar ƙasar Kenya ne Raila Odinga, wanda ya kwashe sama da shekaru 30 yana adawa, ya rasu yana da shekaru 80 a duniya a ƙasar Indiya. Jami'an 'yan sanda a ƙasar ta Indiya dai sun bayyana cewa Odinga ya faɗi ne kwatsam yayin da yake tafiya a kan titi tare da 'yan uwansa dai da kuma ɗiyarsa da likitansa. Odinga dai bai taɓa zama shugaban ƙasa ba kamar yadda ya sa guri, amma ya taimakawa wajen tabbatar da 'yancin demokradiyya da kuma 'yancin al'umma a Kenya da ke cin amfanin shi har zuwa yanzu. Tun dai gwamnatin ƙasar ta ayyana zama makoki domin tunawa da Odinga. Bar mu kama labaran namu da Hamas, inda bayan cimma yarjejeniyar zaman lafiya da Isra'ila da mayaƙa Hamas sun ka fara farauta wanda suke kira da karnan farautar Isra'ila a zirin. Mayaƙan ƙungiyar Hamas ne sanye da baƙaƙen tufafi da kuma rufe fuskokinsu ne suna zartar da hukuncin kisa a bainar jama'a ga wasu daga cikin mambobin ƙungiyar Abu Shabab da ke samun tallafin Isra'ila. Masu kawai saurare na TV, duka duka inda muka zo ƙarshen labarai na wannan mako, sai wani mako idan Allah ya yi.